Masu kallonmu da masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri na tattaunawar 'yan jaridu, wanda muke tattauna muhimman abubuwa da suka shafi cigaban al'umma ko kuma akasin haka, domin gano wasu matsaloli don magance su. Daga nan gidan talabijin na Standard Trust, kuma a tare da ni akwai Comrade sai kuma Comrade
Haruna Kabiru Wakili, Salisu Mubarak Muhammad.
To, a yau shirin zai taɓo batun da ya shafi wato kasafin kuɗin shekara ta 2022 ne da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatarwa haɗin majalisar dokoki ta ƙasa, wato majalisar wakilai da kuma majalisar dattawa, inda a yau shugaban ya bayyana irin kuɗin da zai kashe a shekara mai zuwa. Shugaba Buhari dai ya bayyana cewa zai kashe wato tiriliyan 16 da ɗoriya a kasafin kuɗin idan majalisa ta amince masa. Sai dai kasafin ya zo da wasu abubuwa da dama, inda da farko shugaban ya ce za a mai da hankali wajen kammala ayyukan da aka samu waɗanda ba a kammala su ba kafin a kai ga wasu sabbi. Sannan kuma a kasafin kuɗin shugaban ya nuna cewa za a samu aƙalla naira na gugar naira tiriliyan 3 da ɗoriya daga ɓangaren harkar mai, a yayin da kuma za a ranto adadin tiriliyan wato 600 da ƙasar waje. Wato wannan ya nuna cewa aƙalla sauran kuɗin da za a samu ya danganta ne ga harajin cikin gida, wato abin da ya kama daga kuɗin fito na hukumar hana fasakwari ta kastam da kuma irin kuɗaɗen da ake samu a sauran haraji na hukumar da ke kula da harkokin haraji ta cikin gida. Sannan kuma a wannan kasafin kuɗi na shekara ta 2022 wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar, akwai batun nan na cewa za a wato duk sanda aka ce za a yi batun kuɗin da za a samu ta harkokin sai da mai, akan yi kintace ne domin kasuwar mai takan ɗaga ko kuma ta ƙasa. To, a wannan karan shugaban ƙasa a kasafin kuɗinsa ya nuna cewa an sanya cewa ana sa ran za a samu wato kuɗin da za a samu daga ɓangaren mai, za a sai da mai ne akan dala 57 da ɗoriya, wato yana iya hawa kuma yana iya sauka. Wannan ne yasa har aka kwatanta cewa za a samu akalla tiriliyan 3 da yan kai idan aka sai da man a shekara ta 2022. To, idan aka ce kasafin kuɗi, ba yana nufin wai kuɗin ne a ajiye ba, kuɗi ne da ake sa ran za a samu, za su shigo aljihun gwamnati. Idan kuma gwamnati ta samu, to ta haka za ta yi amfani da su, domin gwamnati ba da shugaban kasa ba shi da iko da zai kashe wasu kuɗi ba tare da ya gabatar da ƙudiri ga majalisa ba domin sahalewarta. Shi yasa ake yin wannan kasafin kuɗi domin ta sahale masa, ta ce ga inda ya kasance yana so ya kashe wannan kuɗi da kuma ɓangaren da ya kasance zai abun nan. To, kamar yadda na bayyana tun da farko, muna tare da Comrade Mubarak. To Comrade, da farko ne maka barka da zuwa wannan fili, kuma kaji a wannan Alhamis ne, wato 7 ga wata, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2022, kuma ka kalli yadda ya gabatar da abin nan da yadda aka karkasa al'amuran. To, ya ka kalli wannan kasafin kuɗi na shekara mai zuwa?
To a jama'a, assalamu alaikum masu sauraron mu da masu kallon mu da suke gidaje. Kamar yadda kai wannan dogon shimfiɗa, lalle wannan shimfiɗa taka tana da alaƙa da inda shi wannan budget na duk shekara da shi mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Muhammadu Buhari ke gabatarwa wato haɗin gwiwar majalisun tarayyar Najeriya da majalisar wakilai da kuma majalisar dattawa, domin su zo su shaida irin ayyukan da ya bujuro da su wanda yake da muradin yi wa mutanen ƙasa, duba da sahale masa da suka yi a matsayin shugabansu. A ko ba kuma idan ka duba duk shekara, lalle wannan kasafin kuɗi yana canjawa saboda wato abubuwan da suke ƙasa, abin da wato ake kira circumstances ko realities bature yake faɗe, da kuma wato shi kansa adadin shi kansa kuɗin yakan canja saboda yanayin buƙatu na ita wato ƙasa.
Da kuma abubuwan da wato gwamnati take la'akari da su in ta tashi yin wato shi wannan kasafin kuɗi. In ka duba, idan mu manta ba, a shekarar bara da ta gabata, a shugaban ƙasa ya gabatar da kasafin kuɗi a mai taken a economic recovery da kuma resilience, wato a kasafin kuɗin da yake tabbatar da wato haɓakar tattalin arziki ko kuma ƙarfafa tattalin arziki domin wato a sami rayuwa mai kyau ko ci gaba mai kyau ga su mutanen wannan ƙasa. To a wannan shekara shugaban ƙasa ya duba irin wahalhalu da duniya ta sha, ba ma ta Najeriya ba, a duba da irin ita wannan cuta ta COVID-19 ko kuma coronavirus da kowa ya sani, duniya kusan wato ta tsaya cak zuwa wani lokaci kafin abubuwa su fara dawo hayyacinsu. To a gaskiyar magana, kowa ya tashi da sanin cewa bajet ɗin da za a yi wannan shekarar zai sha bamban da irin wato a kasafin kuɗin da aka saba gani a kowane lokaci, duba da irin yadda duniya ta shiga cikin mashashara ƙwarai da gaske tattalin arziki. Domin kasantin da wannan cuta ta bulla, kusan saktoci guda uku ko ɓangarori guda uku da mutanen duniya suke cin abinci a cikinsu ko suke amfana da su ko kuma suke dogara da su kusan ba sa aiki. Na farko, idan ka dubi a aviation, kusan a tsaye take, ba ta aiki sai daga baya-baya.
Wato harkokin zirga-zirgar jiragen
sama ko sai daga baya sannan aka dawo aka ci gaba da wannan da su. In ka duba kuma abin da bature kira entertainment industry, wato guraren shaƙatawa da buɗe ido, shaƙatawa da sauransu baya. In ka duba tourism, su ma haka, su ma ba sa tafiya. To in ka duba wannan abubuwa guda uku suna ɗaya daga cikin yanzu abin da ake kiransu wanda suka fi ba wa mutane ayyukan yi a duniya. Yanzu idan ka dubi entertainment, wato ma'aikatan nishaɗi ko kuma wajen nishaɗantar da jama'a, kama da filafilai da waƙoƙi da rairaye da sauran abubuwa makamancin wannan, idan ka duba akwai mutane da yawa a cikinsu yanzu da suke daɗa shiga. Kusan ana tunanin a matsayinta na wato ainihin a creative sector, wato ɓangare da yake lura da baiwar da Allah yi wa mutane, ita ce za a gani matasa sun taso sun shiga cikin tagadangadan, kuma kowa yana iya shiga cikin yanzu yanzu nan kaga kuma ya samu natija ko ya samu abin da zai riƙe kansa. To wa'annan abubuwa a ce ba sa aiki ƙwarai da gaske, kai ka san duniya ta haɗu da bala'i mafi muni ƙwarai da gaske a duniya. To yanzu ne aka dan soma farfadowa. To shugaban ƙasa ya duba cewa zai dora ne daga inda ya tsaya, domin duk da cewa ya gode wa 'yan majalisa a lokacin da yake gabatar da wannan wato kasafin kuɗi, yadda suka taimaka masa a 2021 ya gabatar da abin da ake kiransa wato a supplementary budget saboda ita wannan cuta ta COVID-19, domin
wato na kasafin kuɗi na cike gurbi.
Na cike gurbi, domin ka san ita wannan cuta da ta zo ta haifar da wato abubuwa na ƙarin kuɗaɗe da da ba a san su ba.
Ba ma a nan Najeriya
ba ma a nan Najeriya ba ƙwarai, domin yadda za a tunkari cutar shi kansa abu ne wanda ba a yi shi a cikin kasafin kuɗi ba. To kuma dole yanzu ka ware masa wasu kuɗi na emergency wanda zaka zo ka kula da shi. In ka duba, shugaban ƙasa ya yi kwamiti wanda ake kiransa Presidential Task Force, wanda wato mutane ne aka zo aka sa su a ciki, kuma kuɗaɗe ake kashewa. Kuma idan ka duba kowace jiha akwai irin wato kasafin da aka yi mata na yadda za a kula da wato sha'anin ciwon nata. To kaga abu ne mai wahala gaske ƙwarai gaske, abu da ke buƙatar kuɗin da ba a shirya musu ba, kuma dole ka nemo su kashe su. Sannan kuma ita kanta federal government ba ta samun kuɗin shiga zuwa wani lokaci, domin dole ka saurara mutanen da kake karɓar haraji a gurin su. Ko ba komai, bayan da za ka je gurin mutum ka ce ya baka haraji bayan shi bai samu komai ba Saboda yanayin cuta.
A ina?
Eh to ai kaga ba zai iya baka ba. Kuma
To ai kaga haraji ai sai an yi cinikin zaka ba.
Sai an yi ciniki zaka kai kanka yanzu a wato a shimfiɗar da kai ka nuna cewa shugaban ƙasa wato akwai kuɗaɗen da yake sa ido da zai same su a cikin wato ita wannan ƙasa da za a yi generating ɗinsu. To idan ka duba ka gani, ai sai mutane sun fita sun yi harkoki, sannan mutane za su ba da harajin da za ka karɓa da sauransu. To irin wannan wasu abubuwa ne da dole sai ka duba su. Kusan wannan yanzu in ka duba jihohi da yawa, akwai jihohin da suke biyan rabin albashi saboda mutane sun zauna a gida, an samu da abin da ake kiransa lockdown ko kuma dokar zama a gidan nan.
Wasu ma sun yi watanni ba su biya albashi.
Watanni ba su biya albashi ba. Wasu kuma za ga albashin ba yanda ake biya haka ake biya ba. Wani yana gaya min cewa kusa akwai jihohin da sai yanzu suka fara cikawa wato ma'aikatan su albashin cikakke tun daga lokacin da aka shiga ita wannan mummunan bala'i.
To ai saboda irin kuɗin da suke samu ya ragu.
Saboda Ya ragu, ya yi ƙasa. Saboda haka bayan da za a yi in baka samu kuɗin da ya kamata ka samu ba, kuma ka zo ka kashe kuɗin da baka yi tsammanin za ka kashe ba, kaga ba zai yi ba ƙwarai da gaske. Saboda haka kasafin kuɗi abu ne wanda gwamnati take duba yiwuwar kuɗaɗen da za ta iya samu da kuma yiwuwar kuɗaɗen da za ta iya kashewa. To.
Ko ba kuɗaɗen sukan iya hawa, amma dai akan yi kintace na cewa bari mu gani nawa muke tsammanin cewa zai iya shigo mana hannunmu, nawa za mu iya samu, sai mu haɗa sai mu ce to mu kuma ga abin da za mu iya kashewa a ita wannan shekara. To saboda haka za a gani gwamnati dama a bace wadda take tafiya wato da tanadi, ba kawai gwamnati tafiya take gaba gadi ba ko kanta tsaye ba.
To, ka san da yawa da wasu waɗanda ba su ba suna da san cewa kuɗin ne a ajiye kawai, sai dai gwamnati ta ɗebo ta kashe.
Sai da tanadi. A ina, ai kuɗin wato tsammani ake.
Wato ta kalmar Hausa.
Eh, tsammani ake na za mu samu kaza, za mu samu kaza guri kaza, a guri kaza za mu iya samun kaza guri kaza. Saboda haka mu kuma muna ba lalle ba ne.
Kuma ba dole ba ne a samu wannan abun nan.
Mu kuma ko haka muna da expenditure ko muna da abin da za mu kashe da ya kama kaza. Saboda haka idan aka hada da abin da muke tsammanin za mu samu da kuma abin da za mu kashe, to total abu kaza ya tashi abu kaza. Haka gwamnati take abinta.
Sosai.
Saboda haka zuba ido take ta ga za ta samu. Saboda haka kuma akan iya samun wani ibtila'i ko wata masifa ta fada wa abin da gwamnati ta sa ido cewa za ta iya samu, domin abin bai shigo hannunta ba, sa rai take abin zai zo hannunta.
Za ta iya samu.
To ka gani idan wani abu ya fado bai shigo gurinta ba, kaga kenan dole budget sai ka je ka koma masa domin lissafi ya kwanci.
To ko wannan ne dalilin da yasa za ka ga sautari za ka ga maimakon irin kuɗin da gwamnatocin jihohi suke samu daga gwamnatin tarayya yana bambanta a kowane wata. Maimakon ma a farkon shekara gwamnatin tarayya ta ɗebi kuɗin ta ba su, tunda ba kuɗin ne da ita ba, sai wata wata iya kuɗin da aka samu sannan kuma za ta yi kasansa.
Haka.
Ko wannan dalilin ne yasa?
Eh, ƙwarai da gaske wannan dalilin ne. Ai shi yasa nake gaya maka yanzu to gwamnati shikenan sai ta zauna sai ta ce sai abin da ya shigo hannunta sannan za a zo a karanta budget, ko kuma sannan za a zo a gaya mutane ga abin da ya zo hannu ga kuma abin da za ka kashe. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, gwamnati ba ta aiki a haka. Saboda gwamnati ai ita tafiya take akan lokaci. Idan ka duba mutanen nan da muke zaɓa fitowa suke yi, constitution ya sahale musu lokacin da ya kamata su fara da lokacin da za su sauka. Saboda haka idan ka zaɓe su dole sai gwamnati ta zo da shiri. Shirin nan shine ka lissafa abin da zai iya zuwa hannunka, ba sai abin ya zo hannu ba sannan ka dinga tunanin ya za ka kashe shi ko kuma yaushe ya kamata ka kashe shi ba. Ba zai yiwu ba, gwamnati ba ta yi amfani da wannan ba. Lokaci baya jira, lokaci baya jiran kowa.
To a kasafin kuɗin nan na shekara mai zuwa, wato shekara ta 2022, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce za a ciwo bashi. To idan ka duba za ka ga an yi ta cece kuce. Ana ta cewa ko da yaushe ita wannan gwamnati ba abin da ta mai da hankali illa ciwo bashi.
Haka.
To ya ka kalli wannan al'amarin idan ka duba da yadda gashi a cikin 'yan kwanakin nan ita kanta ƙasar, wato ƙasashen da suka ci gaba ma irin kamar su Amerika da su Jamus, su ma suna ciwo bashin, musamman ma a bana da aka ce ƙasar Jamus za ta ciwo wajen dala tiriliyan 1.
Haka.
Ya kake ga zaton wannan?
To abin da muke so mutane ƙwarai da gaske su mai da hankalinsu kuma su gane shine wanda suka karanta a development studies sun san cewa bashi yana ɗaya daga cikin matakai na cigaba ƙwarai da gaske. Duk duniya babu ƙasar da bata cin bashi. Kuma ka yi magana advanced economies na duniya wanda su suka fi kowa ƙarfin tattalin arziki, kamar irin Germany tana ɗaya daga cikin ƙasar da ta fi kowace ƙasa tattalin arziki idan ka duba a duniya, ba ma a Europe ba. Ka yi magana cewa ga bashin da za ta ciwo, kuma Amurka tana ɗaya daga cikin ƙasar da ta fi kowace ƙasa cin bashi a duniya. Saboda haka kamar da Bahaushe ke cewa bashi hanji ne, ƙwarai da gaske bashi hanji ne.
Yana cikin kowa.
Yana cikin kowa ƙwarai da gaske. Ba wata ƙasa da za ta ci gaba ba tare da ta ci bashi ba. Kuma na gaya ma yana ɗaya daga cikin sharaɗin ci gaba shine aga kana cin bashi. Amma ayar tambayar shine idan an ci bashin me ake yi da shi? Shin abin da aka je aka faɗa cewa za a ci bashin saboda shi shi ake yi? Ko a'a an ciwo bashin wani abu ake karkatar da kuɗin, yan siyasa suke kwashewa su aljihunsu? Ko a'a ana albazaranci da kuɗin, a lalatar da kuɗin? Ko a'a ana karkatar da kuɗin, ga abin da aka ce za a ci bashi a kansa sai kuma a koma a yi wani abu daban. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke lalata bashin. Shi yasa idan Amurka ta ci bashi sai kaga bashin a ƙasa, sai kaga bashin ya kawo riba.
To ai kamar
Amma in Najeriya ta ci bashi sai ga kuma bashin yana kawo asara. Wannan shine dalili, saboda mutanen da suke handling bashin ne. Ma'ana mutanen da suke manajin bashi, mutanen da suke lura da bashi, ko mutanen da suka ciwo bashin su ne matsalar. Cin bashin ba shine matsala ba. A'a, mutanen da suka ci bashin su ne matsalar. Yadda aka kashe bashin shine matsalar. Yadda aka tafi da bashin shine matsalar.
To kamar a bana ai a kasafin kuɗin da shugaban ƙasa ya gabatar a ranar 7 ga wata, wato ranar a watan na Satumba, wato kasafin kuɗin shekara ta 2022, ya yi nuni da cewa za a ciwo tiriliyan 6.
Haka. Haka.
Tiriliyan 6 nan kuma zai hada da abubuwan da za a kashe a kasafin kuɗi.
Haka.
To ya wani ƙarin haske za ka yi game da wannan?
Eh to ai ka san tun da an shiga cikin masassarar tattalin arziki yanzu da ita wannan cutar ta zo, saboda haka akwai kuɗaɗen da gwamnati take sa ran za ta samu kuma ta same su ba. Kuma dole wannan kuɗi sai an kashe su.
Saboda haka gwamnati za ta duba guraren da idan aka kashe wannan kuɗin za su iya haifar da riba. A nan za a sa irin wannan kuɗaɗe da za a ciwo na bashi. Domin misali, idan gwamnati ta sa kuɗi a infrastructure, misali, za ka yi titina, za ka yi wa da sauransu. Titina gwamnati na amfani da su wajen karɓar haraji, domin da su ake ɗaukar kaya da ake kai su daga wannan guri zuwa wannan guri.
Tunda an ba titin
Da su kasuwanni suke tafiya. Ka gane ko? Kuma da su ne mutane suke iya fita su hada-hada su da gwamnati take iya karɓar haraji da su. Saboda haka idan ka tuwo bashi ka sa shi a infrastructure, abu ne wanda zai baka riba za ka ci. To saboda haka gwamnati wannan kuɗi da take za ta ciwo bashi, za ta kashe su ne a irin wannan gurare da in ta kashe kuɗin ba ya tafi ba ne. A'a, in ta kashe kuɗin shi zai taimaka mata wajen ta karɓi irin harajan da take sa ran za ta karɓa. Kuma da wannan harajin ne gwamnati take sa ran za ta iya biyan wannan kuɗaɗe da ta ciwo bashi. Haka ake cin bashi, ba za a ciwo bashin ba ne kawai a je a kashe su a inda baka sa ran komai ba abin da zai fito. Ba zai yi ba a cin bashi a irin wannan gurare da sauransu. Saboda haka gwamnati tana da ka'idodi, kuma gwamnati tana da masana tattalin arziki da suke mata jagora wajen yadda za a kashe wannan kuɗaɗe a ciwo bashi. Na gaya maka ni babban abin da ya fi damuna, ya fi damun 'yan Najeriya shine in an ciwo bashin nan ana karkatar da bashin nan da ba inda ya kamata a karkatar da su ba. 'Yan siyasa na amfani da gurbin nan na cin bashi wajen idan kuɗaɗen da za su kwashe bai ishe su ba. Saboda haka sai su ciwo bashi, su yi amfani da wannan damar su kwashe, ko suna nan ko ba sa nan sun san gwamnati suka ciwo bashi. Ta gwamnati tana nan ba ta mutuwa, in dai akwai duniya to akwai gwamnati. Saboda haka ni da kai da muke talakawa an ciwo mana wannan bashi, dole ne mu biya, domin gwamnati aka ciwo wannan bashi. Kuma duk abin da gwamnati za ta sa dole ta sa a kanmu ne, wanda mu ne za mu biya bashi. Shi ne abin da ya fi damun talakawa. Saboda haka muna sa ran 'yan siyasa da suke ciwo bashi, ba mu hana cin bashi ba, amma lalle ne a lura da yanda ake kashe bashin nan. Idan ba a lura da yanda ake kashe bashin nan, shi yake sa ƙasa take halaka, ƙasa take faɗawa cikin bala'i. Mun gani a cikin tarihi akwai wato dauloli da suka rushe, sannan akwai ƙasashe da suka rushe saboda cin bashi. Saboda haka cin bashin nan lalle ne siginan ne na cewa sai an samu mutanen da za su lura akan cin bashin nan wanda suke in kishin ƙasa. Idan mutanen ba sa kishin ƙasa, lalle ne zai zama cewa ƙasar ma gaba ɗaya ta tsuguna gaba ɗaya, ko kuma ƙasar babu ita, domin ta halaka, domin cin bashi bala'i ne. Duk wanda ka ci bashin sa to yana nan yana lura da kai. Kuma ba a cin bashi sai da ka'idodi. Akwai conditions na gaya ma da ake sawa. In ka ci bashi za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi mana kaza, mu dinga ganin tafiya kuɗin mu, za a samar da abu kaza, za a samar da abu kaza, za a samar da instrument kaza, domin mu dinga monitoring kuɗin mu. Ba wai kawai mun baka kuɗi ba ne shikenan ka je ka zauna ba. A'a, sai mun dinga ganin inda kuɗaɗen ka suke tafiya domin mu tabbatar da cewa akwai ran da za a biya mu kuɗin nan, ko kuma biyan kuɗin zai iya yiwuwa. Saboda haka aka cin bashi.
To masu kallon mu, ana tare da shirin tattaunawar 'yan jaridu daga gidan talabijin na Standard Trust, a inda muke tattauna muhimman abubuwa da suka shafi ci gaban al'umma, musamman ma kasafin kuɗin shekara mai zuwa na shekara ta 2022 wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar a ranar Alhamis 7 ga watan Satumbar wannan shekara da muke ciki. To comrade wakili, na da gare ka. Kamar yadda muka bayyana tun da farko dai, muna magana ne akan kasafin kuɗin shekara mai zuwa, kuma kaji wuraren da shugaban ƙasa ya tattaɓo dangane da wannan kasafin kuɗi. Musamman ma idan ka duba za ka ga an ce za a kashe sama da naira tiriliyan 16. To amma tiriliyan 6 zai zo ne daga bashi, sannan kuɗin shiga daga ɓangaren man fetur za a samu tiriliyan 3 ne da 'yan ɗoriya. To ya kake ganin yadda za a tara kuma sauran abubuwan?
To, kamar dai yadda gani, budget ɗin da suka biyo baya ya nuna ce ma yadda ita Najeriya take so ta karkatar da akalar tattalin arzikinta da kan fetur ya koma waɗansu abubuwa na daban. Wannan an fara ganin kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, tunda in ka duba ka ga a madadin da za a ga cewa kusan kaso 70 an dogara da cewa kuɗin mai ne shi yake ba da abin da ake kashewa a budget.
Alamun. A budget.
Yanzu kuma kaga wannan abun kwata-kwata bana tunanin ya kai ma kaso 7 a cikin 100, don ko kaso 10 bai kai ba.
Bai kai ba, eh.
So don haka kaga na farko ana kautar da mu akan abin da ake kira mono economy, watan tattalin arziki da ya dogara da abu ɗaya.
Da abu ɗaya.
Saboda in tattalin arziki ya dogara da abu ɗaya, duk da abu ɗayan nan yayi crashing, Ƙasar dama gaba ɗaya crashing take yi.
Ya durƙushe.
Kamar yadda za a gani
Yanzu ka haka ma alal misali, da a shekarun baya lokacin gwamnatin shugaba Goodluck Jonathan, farashin mai sai da ya kai wajen 150 da 60.
Haka.
To amma yanzu kaga An ka duba ma bai kai da 50 ɗin ba ma.
Haka. Haka, to ire-iren wannan in kana so dama ka kuɓutar da ƙasarka, to ya kamata ka buɗe hanyoyin da ƙasarka za ta samu kuɗin shiga domin ƙasarka ta ci gaba da ɗorewa akan ci gaba, kuma duk wani abu da ake yi a gwamnatance to a ci gaba da yi. So wannan abin gaskiya shi shugaba Muhammadu Buhari da yake cewa diversification of the economy, mun fara ganin sa a ƙasa, tunda hanyoyin da suke zirarar da kuɗi musamman wajen karɓar haraji na kuɗin shiga na cikin gida, an haɓaka wayannan wajaje. Mun ga irin inda abin da ba sa iya tara kuɗi kamar irin su custom ɗin nan, irin su Federal Inland Revenue, yanzu suna iya tara kuɗin da za ga cewa an ga sun kai kuɗin sun kai tiriliyan kaza.
To ai ko da baya kamar misali custom, idan ka duba a kowace shekara gwamnatin tarayya takan ce ga irin kuɗin da za ku tara.
Ana ba su target.
Ana ba su target, amma kuma a sama da shekaru 20 kowace suna haura abin da aka ba su.
To kaga wannan da ya zama abu ne mai kyau wanda muna ganin cewa in an ci gaba da yin haka, to tattalin arzikin zai dore. Amma ba wai iya tara kuɗin ba shine matsala. Kashe kuɗin da su kansu kuma 'yan majalisa wanda su kuma su suke zama 'yan sanda ga masu zartarwa, tunda su suke bibiyar wannan kuɗin. Na farko, yanda aka yi kasafin kuɗin, wani zubin ana zuwa da son zuciya daga ɓangaren masu zartarwa, suna zuwa da cushe-cushe kala-kala, wanda su kuma aiki ne na 'yan majalisa su duba wannan abin a tsanaki, inda aka cuce su a ɓangaren Najeriya a taimaka a rage daga wannan a kai wani waje.
To amma wannan cushe
Amma wannan abin yadda suke cewa za su yi ƙoƙari su tabbatar sun zartar da kasafin kuɗin nan kafin sabuwar shekara.
Kafin sabon shekara nan da
Wannan yana nuna wa mutane da yawa, musamman masu adawa da ita wannan gwamnati, cewa wannan 'yan majalisa tun da aka dawo demokradiyya babu 'yan amshin shatan 'yan majalisa sama da su, domin ba yanda za a yi lokacin da aka baku yanzu muna ranar 7 ga watan Oktoba aka kawo, tsakaninsa kafin nan da Disamba, 30 ga watan Disamba a cewa kun zartar da wannan.
To amma kar
ka duba da kundin yadda yake.
Amma kar ka manta cewa duk ƙasashen Turai ba a taɓa wuce wata 2 ba zartar da kuma An gama kasafin kuɗin, kuma kuɗin ya ninka namu ninkin ba ninkin.
Ba kasafin Haka ne. Haka yake. To amma abin da yake magana shine ba lokacin bane matsala. In suka ba kansu target suna aiki dare da rana, in suka tabbatar da cewa za su duba wani ɓangare ba a yi masa, ina gaya ma ina gaya maka ra'ayin yan adawa wanda mu kuma muna so mu jawo hankalinsu akan nan cewa abin da ake musu zargi, to muna so mu gani a aikace cewa tunda a majalisun baya za ga cewa in sun ja lokacin kuma suna justifying, suna ba da dalilan da ya sa suka ja wannan lokacin, domin za su ce ɓangare kaza ba a yi daidai ba, ɓangare kaza an yi daidai, ɓangare kaza an yi aron gizo, ɓangare kaza wannan gyare-gyaren ɗauka lokaci.
Ka san musamman To ai garin gyare Kuma garin gyare-gyaren su ma su yi cushe.
Ake Cuce-cucen su ma suke cuce-cucen su. Gaskiya ne. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo hankali na cewa za su gabatar, za su tabbatar sun zartar da wannan kuduri kafin sabuwar shekara. Abu ne mai kyau, amma su tabbatar da cewa ayyuka na ci gaba wani ɓangare bai cuci wani ɓangare ba, domin Najeriya in ba a yin adalci shine wannan kiraye-kirayen da kaji ana yi na a raba ƙasa.
Wato musamman ma Musamman ma da muke da wato tsarin mulki muna da yankuna guda shida.
Haka, geopolitical zones.
Kuwa kuwa.
Haka.
Wato akwai yankin arewa maso gabas da arewa ta tsakiya da kuma Maso yamma.
Da arewa maso yamma.
Sannan kuma akwai kudu maso yamma da kuma kudu maso kudu, sai kuma kudu maso gabas.
Haka yake. To kaga irin wannan an raba ayyukan, in aka raba kuɗin daidai, to shine zaka ga ƙorafe-ƙorafe ba za su yi yawa ba. Sannan abin da ya ƙara bani mamaki da aka ce budget, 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 ina ta mun ko a bara da muka yi akan kasafin kuɗin bara, in zaka tuna, mun yi maganar budget tracking, wanda muka ce 'yan ƙasa su ringa zuwa suna dubawa, suna duba cewa abin da aka ce, musamman kuɗin da zaka iya gani na federal gama direct a ci, shine wanda ake sa wa ɗan majalisar ka na tarayya aikin da za a yi an goma a mazaɓata da aka ce za a kashe, za a kawo kayan koyo da koyarwa guda miliyan 200, har yanzu ko Cek ɗaya ba a kawo ba, kuma muna watan 10 yau, an har shugaban ƙasa ya kawo wani sabon ƙuduri.
Wannan mazaɓa kenan?
A mazaɓar Fage, wanda shugaban ƙasa ya sa wannan bajet ɗin hannu. To kaga wannan ya rage ga mu 'yan ƙasa cewa mu je mu bibiya a cikin kuɗin da aka ce za a kashe biliyan tiriliyan 13 na bara da wasu ɗigoguna, nawa aka samu, nawa aka fitar a kowace ma'aikata, Kai kuma ƙaramar hukumar ka nawa aka baka?
Ma'aikata.
Idan an baka kuɗin nan ba ya aiki ba, ICPC kwanan nan ta zo jihar Kano ma ta bo su ayyukan 'yan majalisun tarayya, ta ga inda aka yi aiki, ta ga inda ba a yi ba, ta ga inda aka yi nakasu, watan almundahana, wanda an ce aiki ne wanda ya kamata misali a ce an kashe biliyan 1, amma ko miliyan 100 ba a kashe ba.
Abu nan. Kamar kaga akwai wasu ƙananan hukumomi ma da EFCC ta yi magana cewa an yi ginin makarantu, amma an yi su ba da inganci ba, don haka ta umarci ɗan kwangilar da ya koma Ya gyara.
ya gyara. To mu ba a ita mazaɓar tamu da nake ba magana, akwai asibitin da ko tarewa ba a yi ba amma rufi ya faɗo, kuma wai an ce na constituency project ne, sai na rasa to na wace shekara ne.
To a'a, to yanzu ku 'yan mazaɓar kun kai korafin ku ga ita wannan hukuma?
To ai Yanzu sai ka jira wannan budget din ya kare ka kama shi, saboda na farko kana doka. Dokar can shugaban kasa ne Muhammadu Buhari ya sa hannu. In ta shekara ta kare gaba ɗaya bai wani abu ba, sai ka tafi bibiya. Na farko zaka bibiyi ita ma'aikatar kuɗi, watan accountant office na accountant general, ka ga cewa ya sakar wa wannan ma'aikatar Yawa, na tarayya.
Wato accountant general na tarayya.
In an saka kuɗin, a ina suka makale, wannan kwangila aka ce za a ba wannan kwangila, idan bai yi komai ba, shikenan sai ku samu ku rubuta korafi a rubuce. Ita wannan hukuma ta ICPC tana ta faɗa dan Allah dan Annabi, ba ta da ƙarfi, ba ta da fawa na ta je local government 400 774, ba ta da wannan fawa, ba ta da man fawa wannan.
Wato ba ta da ma'aikata.
Idan 'yan ƙasa za su taimaka mata zai zama sauƙi ta yi aikinta. To don haka ina kira ga mutanenmu, mutuƙar ba za mu tashi mu taimaki kasafin kuɗin nan ya yi aiki ba, kullum za mu ci gaba da ganin shekarar tana zuwa kamar kwana ɗaya. Tunda kamar yau muka yi shiri a wannan gidan talabijin mai albarka, wanda aka zo aka yi magana kasafin kuɗi, har muka yi analysis kala-kala akan kasafin kuɗi, amma gashi har wata shekara ta zagayo. Kuma su kansu 'yan majalisar ya kamata da ɗauka za su ce za su zo da a review na wancan Na bibiya abin da aka yi, cewa mun bibiyi waje kaza, lokacin da aka zo ka ce za a yi abu kaza, to a cikin abu kaza an yi abu kaza, ba a yi abu kaza ba.
Na bibiya.
Domin na gaya maka, ta kanta gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ba ta tashi daga bacci ba sai da aka yi mata zanga-zangar EndSARS. Wannan zanga-zanga ta sa ta fara ganin cewa ashe duk ƙaryar da jami'an da suke tattare da ita kullum suna mata ƙarya cewa ana aiki, to gashi 'yan ƙasa sun nuna mata fa ba haka bane. Don haka ta fara wannan bibiyar cewa ayyuka nawa aka kashe a wata, nawa kuma aka yi aiki a wata. Ta fara wannan aikin tiryan tiryan, abu kamar zai yi kyau. Yanzu bai fi wata 2 zuwa wata 3 ba an daina wannan abu. So mutuƙar ba za a yi bibiya a ayyuka ba, to jami'an gwamnati marasa kishin ƙasa za su ci gaba da ninke kuɗaɗen al'umma a jihunsu, wanda shine abin da kuma yake gaya ma cewa ba karɓar bashi ba ne illa, waɗanda za su kula da bashi da waɗanda za su kashe bashi shine illa. Ita kuma ƙasa duk lokacin da ake barinta a bashi, in kuɗin aka karɓo su ba a sa su inda ya kamata ba, akwai ran da za su zo su kasa biyan wannan kuɗin. Kuma duk ran da suka kasa biyan wannan kuɗin, ku sani cewa waɗannan ƙasashen suna karɓe maka waɗansu muhimman ma'aikatu. Misali kamar yadda ya faru a Egypt, da suka kasa biyan kuɗin da suka yi Suez Canal, wanda Khedive Ismail ya karɓo a 1867, da suka kasa biya, sai na farko suka sauke shi, na biyu suka kawo ɗansa Khedive Tewfik. Da suka sauke sai suka ce kuma a Ministry na Defense Faransa ta karɓa, Ministry na Finance kuma Ingila ta karɓa. Tun daga ranar Egypt ta rasa 'yancin kanta har zuwa yau da ake ma magana, ba ta da 'yancin ta completely, 'yancin kai. To don haka mu ma ba ma fatan irin wannan abin ya faru. Shi shugaba Muhammadu Buhari yana ta karɓo bashi, yana da kyakkyawan manufa, amma gaskiya abokan aikinsa mu ba mu da confidence a kansu, domin wannan kuɗaɗe da yake ta karɓo bashi har yanzu mu ga komai a ƙasa ba.
Masu kallon mu, ana tare da shirin tattauna 'yan jaridu daga gidan talabijin na Standard Trust, a inda aka ji Muna tattauna game da kasafin kuɗin shekara ta 2022 wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar ranar Alhamis da ta gabata, wato 20, wato 7 ga watan Satumbar shekara ta 2021. Yanzu za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo kuma za mu ɗora.
Kwarewa tun daga fannin edita har da masu tacewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci, kuna tare da ni Ahmad Aliyu Tage, wanda kuka fi sani da sai bayan kwana biyu. Ni kuma ina tare da gidan talabijin ɗin Standard Voice, ma'ana SVTV. A ci gaba da kallon gidan wannan talabijin mai albarka domin shirye-shiryen su masu ƙayatarwa na musamman. Ƙayatarwa na musamman sai bayan kwana biyu.
Masu kallonmu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ana tare da gidan talabijin na Standard Trust, a inda muke tattaunawa da 'yan jaridu a kan kasafin kuɗin shekara ta 2022 wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar ranar Alhamis 7 ga watan Satumba na wannan shekara. To, Comrade Wakil, kaji Comrade Mubarak, kai kaji yadda Comrade Wakil ya yi fashin baki a game da yadda ke hangen al'amari. To, ana magana cewa gwamnatin tarayya, yawancin kuɗin da gwamnatin tarayya za ta samu bayan tiriliyan 6 da za ta ciwo bashi, sannan kuma tiriliyan 3 da yan kai za ta samo ne daga wato sai da man fetur. Kaga idan ka hada, kaga tiriliyan 9 zuwa 10 kenan. Amma duk da haka akwai ragowar wajen tiriliyan 6 wanda da yan kai da ake sa ran kuma za a tara su a cikin gida. Wannan ya shafi batun harajin da hukumar tara haraji ta gwamnatin tarayya take samu a cikin gida, da kuma irin kuɗin fitan da hukumar hana fasakori ta kwastam take tarawa idan aka shigo da kayayyaki daga ƙasar waje. To, a cikin 'yan kwanakin nan wasu jihohi a kudu sun ɗauki wani mataki inda suka gabatar da wasu dokoki nasu a cikin majalisunsu cewa duk harajin da ake tara, musamman na VAT, ya riƙa kasancewa jihohin su za su riƙa kashewa maimakon mika su ga gwamnatin tarayya kamar yadda ake yi a baya. Kuma har wani an ta da jijiyoyin wuya tsakaninsu da takwarorinsu na arewa. Wannan batu yanzu haka yana kotun koli ta tarayyar Najeriya domin ta yanke hukunci akan wannan batu. Ya kake gani wannan al'amari? Me yasa suka ɗau wannan mataki ne?
To, kamar yadda kowa ya sani, kasan mutanen nan kwai suna da wato baiwa ta bujiro da abubuwa domin su faru yadda suke son su kasance. A kwanakin baya, inda shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kama aiki a matsayinsa na ɗan arewa, wanda sun ƙi yadda ya zauna lafiya ko kuma ya huta. Kaga na farko sun yi maganar restructuring nan da ake ta magana, wanda shi tsohon mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya goyi baya. Suna cewa ya kamata lalle lalle Najeriya ta dawo a baya yadda take.
Yadda take kamar lokacin jamhuriya ta farko.
Yawwa, kusan lokacin tun a lokacin maganar regionalism da ake yi tun lokacin Richard Constitution da ke na 1940s. A kusan nan suke so su mai da Najeriya, ba don wani abu ne, shine suna son su sami iko game da abubuwan da suke samarwa a jihohinsu, abubuwan da suke fitowa a jihohinsu. Kuma wannan ko ba komai, ka san wani salo ne ko wani mataki ne na wato raba Najeriya da kai kake gudu ko baka so a raba. A kusan daren da aka yi magana raba Najeriya, za ga dan arewa ne ke kumfan bakin cewa bai kamata a raba Najeriya ba.
Saboda me?
A dai kwanan nan.
Saboda me?
Dan arewan yayi magana a raba Najeriya a baya. Kusan dan ya so a raba Najeriya. A Najeriya ba ta rabu ba. Kuma yanzu dan arewa shine bai san a raba Najeriya, saboda in aka raba Najeriya shi bai shirya ba. Kuma wannan haraji da suke magana shine kusan mataki na uku. Bayan sun gama magana shi ita wannan a restructuring din suke magana wanda bai sami karɓuwa ba, sai suka haƙura, sai aka bujiro da magana yan SARS wanda ta zo aka yi zanga-zanga, aka yi abubuwa da sauransu su ma. Sannan sai aka sake ƙarfafa maganar wato regional Based associations aka daɗa ƙara musu ƙarfi.
Wato ƙungiyoyin Afenifere.
Misali kamar irin su Afenifere. Eh, kamar irin su Ohanaeze, wani Yaraba da sauransu. Mu ma nan arewa kaga namu suna ta kai kora, kamar irin su Northern Elders Forum da kuma Arewa Consultative Forum da sauransu. Kaga mun muna da guda biyu wanda a ita ne ƙarƙashin ita Northern Elders Forum zaka dinga jin shi a Hakim Baba Ahmed. Dr. Hakim Baba Ahmed yana ta magana matsayin kakaki, kusan ya shahara wajen kare muradin Wannan yanki na arewa.
Arewa.
Bayan ya gama aikin gwamnatinsa, ya yi ritaya a matsayinsa na famanan sakatare ƙwarai gaske har a fadar shugaban ƙasa. A to wannan ƙwarai abu ne mafi tsoro ƙwarai da gaske. Kaga na gaya maka step na biyu. Idan ka duba step na uku, shine Mataki na uku shine suka zo maganar wannan VAT ɗin, maganar mallakar haraji.
Mataki na uku. Haraji. Wato
Sun fuskanci cewa yanzu federal government
harajin da ake cirewa wajen sai da kayayyaki.
Harajin da ake cirewa wajen sai da kayayyaki, kusan kasa yana ɗaya daga cikin babban haraji da federal government take takama da shi, ko kuma wato gwamnatin tarayya take takama da shi. To saboda haka idan suka mallaki haraji, ai ka gani ko kai restructuring din ko kar ka yi, su already sun yi shi ta hanyar haraji.
Sun yi shi.
To kusan shine matakin da suka ɗauka na ƙarshe.
Kuma tattalin Kuma tattalin arziki shine daman ci gaban
Shine ci gaban komai. Kuma sun fuskanci federal government ta dogara da wannan. Bayan ta dogara da wannan, yasa suke mata wannan barazanar. In muke yadda ta can ba, to za ki yadda da nan, amma da abu ɗaya muke nufi, restructuring din da muke nufi, an muke karɓe ta nan ba, to za ki karɓe shi ta waccan salak, ta wannan ƙofar. Kuma za ga sun haɗe kansu gaba ɗaya wajen mallakar shi wannan, ba jam'iyya.
jam'iyya.
Kuma abin da suke amfani da shi shine sun zaunar da lauyoyinsu. Kasan su babban abin da suke karantawa a makaranta shine aikin shari'a, lauyanci. Suna da manyan manyan lauyoyi da suka zauna suka yi musu tambayi cewa wannan abin fa kusan constitution, kundin tsarin mulkin Najeriya yayi omitting ɗinsa. Ma'ana kundin tsarin mulkin Najeriya bai faɗi ba karara ba. Saboda haka law za ta iya shiga ciki, doka ta shiga ciki. Shine amfanin abin da suke amfani da shi. Kaga Sanwo-Olu ma, gwamnan Lagos, ya fito yana maganar wannan ƙwarai da gaske. Kuma duk gwamnonin su sun fahimci cewa tunda doka bata kwabarin ɗansa ba, doka bata bashi kulawa da ya kamata bashi ba, to bari su bujuro ta wannan hanyar su mallaki manya-manyan harajan, ko ka raba Najeriya ko ka raba, ko kai restructuring ko karkai, ko da yan SARS ko babu, su already sun ware.
Kaga alal misali yanzu kamar da kai maganar Sanwo-Olu na jihar Lagos.
Haka.
A yanzu haka a harajin cikin gida ma babu zancen VAT ɗin ma. Jihar Lagos tana samun sama da biliyan 40 a harajin
Kwarai da gaske.
wata.
cikin gida.
Kwarai da gaske.
A wata. A wata.
Ni abin da nake gaya wa gwamnoninmu na arewa da mutanen arewa shine ba wai magana za mu dinga yi kullum mutanen nan in sun magana mu ce dan me isa ba kaza kaza da sauransu.
Mu ma mu bullo da wasu hanyoyi.
Sun ma gane raunin mu yanzu don kusan sun raina mu.
Za su raina.
Kusan abin da ya kamata mu yi shine mu koma jihohinmu, muna da ma'adanai a ƙarƙashin ƙasa. Mu koma mu je mu haƙo abin da muke da shi, kuma mu yi ƙoƙari mu canza tsari. Kusan 'yan siyasar mu da suke rigima akan aljihunsu, akan abin da za su samu, har wanda suke cewa suna kishin talakawan, kaje ka duba abin da suka samu, da security za su kama report akan kowa ya ka gudu.
Ba san kowa ba daga
Wanda yake cewa shi dan talaka yake.
Ina tabbatar maka da wanda yake cewa dan talaka yake, suna nan suna yawo, talaka suna tabin su, suna tai musu bauta, sun ɗauka da su suke.
Bayan kuma ƙarya ce.
Idan security, ƙwarai kuwa, idan security za su fito maka da report akan yin abin da suke wa talakawa suke yi kuɗin, za ka yi mamaki wallahi. Shi talakan ba zai ƙara sa wata alama ya bisa.
Wata alama yake sa kira.
A to sun masa alama ma yana ta musu. Ka san har yanzu ana bauta, har yanzu ana bauta ba.
Eh, irin ta zamani ko?
To sun ma alama dole, kuma alamar ba kyauta za a bayi ba, sai ya zai da kuɗin sa.
Kuma siyasa.
Dole sai sa, kuma da kuɗin sa zai sa, ba da kuɗin sa ba, kuma ba za su bai naira ɗaya ba.
Kuma jirgin ceton talaka ne wannan.
Kuma sun ce wai duk wannan yunkuri ake da cetonsa. To da security za su baka report akan wannan sai ka gudu, akan shi abin da suke talaka sai ka gudu.
Allahu akbar.
Saboda haka lokaci yayi, ni na san jihar Kano tana da ma'adanai a ƙasa dukkan, wataƙila ko abin da yasa ba a san a mai da hankali kan ma'adanai, ko ana tsoron abin da ya faru a Zamfara zai iya faruwa a sauran jihohi, ko shi ne da misalin man da ake ƙoƙarin haƙuwa na Maiduguri da sauransu, kaga inda wasu lakcarori da suka je suna wannan aikin ba aka tsince su da sauran abubuwa makamantan wannan.
To amma kuma ka san
Ban sani ba ko haƙo ma'adanai yana da alaƙa da rashin tsaro, ko zai taɓa tsaron da ake ji da shi da sauransu. To ban san abin da yasa ake tsoro ba, amma kusan wannan barazanar da Yaraba da Inyamurai suke yi, kusan sun fahimci cewa suna da yawan kamfanoni.
To amma kuma an ce waɗannan batun haƙar ma'adanai mallakin gwamnatin tarayya ne.
Eh, to ai gwamnatin tarayya ya kamata lalle su gwamnoni na jihohi da manyan-manyan dattijai su gaya wa gwamnatin tarayya cewa abin da zai hana wannan kiraye-kirayen Shine kowace jiha a ga cewa tana da abin da ta dogara da shi, tana da abin da za ta yi bakin. Idan ya zamanto cewa muna zama da kai, ya zamanto ni nake ta contributing, kai baka yin komai, akwai lokacin da zuciya ko mutum zai ji ba daɗi ko wani abu makamancin haka, sai kaga wasu abubuwa sun fara fitowa da sauransu, sai rigima ta fara fitowa. A yi ta nan abin da yake samun gurbin zama kenan yake fitowa. Saboda haka shi zama da mutum da mutum dole ne kowa sai ya contributing ana so a zauna.
Sai ya ba da tasa gudunmuwa.
In ana so a samu justice da ake magana ko a samu abin da ake so, kowa akwai gudunmuwa da zai iya bayarwa, shine zaman zai gaskiyar magana. Shi yasa Allah ya maka mace, ya maka namiji. Akwai abin da mace take iya yi, ta ɗauki ciki ta haifi yaro, kai ba za ka iya yi ba. Akwai abin da namiji yake iya zuwa yi na bawa mace sense of security, ka gane ko, da protection da kuma suna da yake bata, dan namiji ne yake carrying legacy na gida ko duk wani takamaka.
Shine jagora.
Shine jagora. Ba a kira mutum da sunan iyayensa mata, sai dai a kira shi da sunansa na iyayensa maza. Saboda haka abin da namiji yake iya yi da mace ba ta iya yi, ya sa kowanne ya yi complimenting kuwa, kowanne ya taimaka, kowa ya zauna tare. Saboda haka idan ya zamanto cewa su gwamnoninmu da muke zaɓa da mutanenmu da muke zaɓa ba za su iya yin tunani na yanda mutanen nan ba wanda zai ce da su ku shiru ku daina cewa a daina wannan abin, da kansu za su dawo su daina, saboda sun fuskanci cewa kai ma yanzu karanka ya kai iko, akwai abin da ka dogara da shi. Abin da yake faruwa shine kwamar ya gaya maka a kwanaki a program ɗinmu cewa suna da manya-manyan masana'antu, sun yi dabarar wajen da masana'antun nan, ya gaya maka da a arewa suke. Kana da masana'antu da yawa da kake takama da su a arewa, amma yanzu masana'antun an samu shift.
Yanzu ga sun koma kudu.
Daga yaushe suka koma kudu? Shine abin da ya kamata ku je ku nazari, ku tambayi wasu shugabanni ne suka taimaka wannan masana'antun suka koma kudu, wasu dabaru suka yi amfani da su, strategies suka yi putting in place, suka yi amfani da su wajen kamfanin su koma kudu. Wannan kamfanin da suka koma kudu, na farko kenan kaga employment generation da kake da shi, samar da ayyukan yi da kake da shi, majority su kusan 70% to 90% ya koma kudu.
wato ayyuka,
Arewa baka da shi. Kuma arewa ne kake da highest population, ma'ana Kake da yawan al'umma a ciki, kake da mutanen da ba su da aikin yi a ciki.
yawan al'umma.
Su 'yan kudu su suna da masana'antun da idan mutanen su sun yi karatu sun fito za su iya ba su aikin yi. Kai arewa kamfanin nawa kake da su za ka iya ba mutanen ka aikin yi? Shi yasa muke cewa gwamnatin tarayya da kama mutanen nan da har yanzu mun kasa gane inda aka dogara, an ma kasa gaya mana mutanen da suka saci kuɗaɗen mutane da wanda EFCC ta kama, da tilastawa mutanen da ake zargi a matsayin barayin ƙasar nan za a yi cewa su kafa kamfaninnika, kowanne ya je kafa kamfaninnika adadi kaza a jasa.
A jasa. A jasa kenan.
Ya ibi mutane aiki. Lokaci zuwa lokaci gwamnatin tarayya za ka dinga bata adadi kaza har zuwa lokacin da za a ce an gama gaba ɗaya an yafe Idan watakila ko shugaban kasa ko mutanen da Allah ya ba su dama suka daɗe madafin iko za su yi amfani da wannan dama, ni ina ganin
An yafe ma. Kenan.
Da an samu.
Za a samu sauƙi ƙwarai da gaske. Idan kaga wannan shari'ar da ake ta yi da su ba ta yiwa, ana ta kai mutane kotu, hukuncin yaƙin kuwa in an yanke wa mutum hukunci dududu an yanke mai shekara 10, ya kaga da ƙyar da shekara 1 ya ce an fito da shi an wanke shi.
Wata
Wata kotun ta zauna ta gano akwai matsala kaza, technicalities guri kaza da yake daga wannan ta da manyan manyan kuɗaɗe, sai ya dan koma manyan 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 san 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 su manyan manyan san san nan su za su taimaka maka kaɗan ba su yan wani abin da zaka ba su fito da kai. Tunda daman su
Saboda sun san inda aka yi kuskure da inda
sun san inda aka sun da aikin su ne, sun gane duk inda aka kuskure za su kwana su zauna a zaune sai sun gano inda aka kuskure sun fito da mutum. To idan ya zama to cewa za a rage pressure ta kai mutanen nan gaban alkali, saboda mutanen nan kusan sun ba ƙarfin doka, ko da kana ganin doka za ta aiki a kansu, doka da kake ganin ta ba magana ake ta waye mai gaskiya ba a shari'a, a most cases a gurare da sauransu, magana ake ta technicality, ta yaya ka gabatar da gaskiya taka, a nan ne lauya yake iya doke ka. Saboda haka ni ina ganin cewa idan za mu bi wannan tsare-tsaren za mu samu sauƙi ƙwarai da gaske. Ko gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR zai amfani da wannan damar cewa masa ma'adanan da suke Kano lalle ya san su, domin na san ya gansa akan teburinsa. Lalle abu kowace local government akwai irin arzikin da Allah ya mata. A ba a je a duba kowace local government me za ta iya generate, kuma a tilasta mata a sa ido wajen wannan generation na abin da za ta iya generate, a gani, a sa ido a ga me za ta iya samarwa. An ma'adanai ne take da shi, a kafa guraren kamfanin da za a kawo daga Turai su fito da ma'adanan.
Tunda akwai kamfanonin da su a shirye suke so su
A shirye suke so, sai a zo a zauna da su, a zauna a yarjejeniya da su a takarda da sauransu da gwamnatin jiha, domin wannan zai rage gwamnatocin jihohi su dinga sa ido akan federal government. Kuma yawan sa ido akan federal government shi yasa kaga federal government din tana da ƙarfi, center tana da ƙarfi. Dole center ta ƙarfi, saboda me? Saboda center ita take biyan ka komai.
Ai wani bincike
Wannan ƙoƙarin da aka yi na VAT ai ƙoƙarin rage wa center ƙarfi ne. Su gwamnonin kudu sun haɗu su rage wa gwamnatin tarayya ƙarfin iko. Idan suka rage wa gwamnatin tarayya ƙarfin iko, ka ƙasa ta rabu. Shi ne abin da suke tunani da shi.
Kuma ka san binciken da aka yi ya nuna cewa A duk tarayyar Najeriya, wato jihohi 36, ciki har da babban birnin tarayya Abuja, jihohi uku ne za su iya tsayawa da kafafunsu idan ba sa samun tallafi daga gwamnatin tarayya. Kuma babu guda ɗaya daga yankin arewa.
To wannan ya kamata su mutane masu zaɓe, musamman 'yan arewa, a su duba su ga su dinga zaɓen mutanen da suke da basira, wanda suke da tunanin da za su yi musu kamfaninnika, da za su samar da private institutions ɗin da za ta iya ɗaukar mutane aiki, a iya ba da aiki. Kada mutane su dogara da zaɓar manya-manyan wanda suka daɗe suna aikin gwamnati, ba san komai ba sai administration. A zaɓi mutanen da suke da ilimi na yadda ake samar da private sector. A zaɓi mutanen da suke iya dogaro da kansu, wanda ba ruwansa da albashin gwamnati, mutanen da suke da jajircewa, wanda sun riƙe kansu, gwamnati ba ta riƙe su ba, su suka riƙe kansu, ba gwamnati ta riƙe su ba.
Wato kamfanoni masu zaman kansu.
Mutanen da in ka kai su cikin gwamnati za su tabbatar da cewa lalle sun canja akalar gwamnati ta koma me, ta koma private sector. Domin idan baka da private sector a duniya, gaskiya yaran da ake ji yanzu na tattalin arziki na duniya, gaskiya kai ba za ka ji shi ba, za ka zama kurma. Wannan shine magana ta gaskiya.
To Allah
Kuma majority mutanen da suke jagorantar mutane da suka daɗe a ma'aikatu na gwamnati, saboda haka su ba su sanya ake dogaro da kai ba. Abin da suka sani shine ya za a ci gaba da makalewa gwamnati, kullum ana tsorata. Shine abin da suka sani.
Masu kallon mu, ana tare da shirin tattauna ta 'yan jaridu daga gidan talabijin na Standard Trust, a inda a yau muka taɓo batun kasafin kuɗin shekara ta 2022 da kuma batun harajin da gwamnati take karɓa, wato musamman ma dai gwamnatin tarayya, akan kayayyakin da ake sayarwa, wato harajin VAT. To comrade, da yake lokaci ya fara halin nasa, ya ka kalli wannan batu na VAT da 'yan su gwamnoni musamman na kudu su 18 suka bijirto cewa ya kamata ya zama na jihohi su suke mallakar waɗannan abubuwa?
Ta san hukumar ƙididdiga ta ƙasa, wata NBS, ta fidda wata ƙididdiga wadda mutanen ya kamata su yi nazari a kanta, kuma ya kamata mu ma mu ɗau logic abin da ya kamata a yi. Ta gaya maka cewa fetur abin da ya bayar a wannan shekarar da ta wuce, abin da kawai ya iya bayarwa, ya ba da kaso 5.8 ne na GDP a tattalin arziki.
Ina zata.
Abin da ya iya contributing kenan, kaso 5, wanda wannan kuɗin ya kama tiriliyan 5.3. Shine abin da aka iya generating.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata. Amma harkar kayan noma ya yi contributing kaso 22.20.
Wato kaga an samu ci gaba.
An samu wajen Tiriliyan, an samu wajen tiriliyan 22 da biliyan 700 aka samu. To abin da mutanen nan su su gane ba, gononin kudu, ka gane cewa mu abin da ya fi kawo mana arziki shine noma. Kuma haka duk kayan noma ba a biyan tax, ba a biyan VAT.
Ba Kowa shi na ba biyan haraji.
ya sani. Ba a biya. Kuma kayan noman na yawancin aka ɗauke su daga kudu, daga arewa, ina ake kai su?
Kudu.
Har mun taɓa musu yajin aiki, muka ce ba za a shiga musu da kayan ba. Kaga yadda suka shiga wahala, suna ba mu haƙuri.
Wahala.
Haka akai. Su kuma kayayyakin da suka fi karɓar VAT ɗin nan, an ce kaya ne fa na me ake cewa, na jin daɗi.
Na jin daɗi.
Ba fa kaya, duk kayan da yake ba na jin daɗi ba ne an cire mai tax a ciki, an cire mai VAT. Kaya na jin daɗin nan kuma ba abin da aka fi sha na jin daɗin nan aka fi siyansa a kudu sama da giya. Mu yawancin jihohin mu, misali yanzu jihar Kano, an kama ka da giya ma laifi ne.
Laifi ne, eh.
Ka fuskanta?
Eh.
So don haka, tunda haka ne, wannan harka ta VAT, ka fuskanta?
Eh.
Sun ce a basu. Na goyi baya a ba su. Amma a sani cewa ɗan arewa a kayansa ya ba zai in a Kano za ka sai kaya, to ba za ka biya VAT ba. Amma in za ka ɗau kaya ka kai shi kudu, to kai ma sai an biya jihar Kano. Inda jihar Kano ne aka ɗibi shanu za a kai kudu, tun kafin a loda lodi sai a karɓan mata VAT ɗinta, tunda yanzu ya zama kaso 7.5 ne.
Wato ka goyi bayan a wannan VAT ɗin kenan.
Kowa ya ci nasa. Da yanzu idan za mu karɓi VAT, mu da muke contributing kaso 22 na GDP na ƙasa, su da suke contributing fetur ɗin da suke takama da shi kaso 5 ne.
To kar ka To amma kar ka manta kuma akwai wani kasan da baka yi magana ba na irin kuɗin da suke shigowa kuma cikin kayayyakin da ake shigo da su cikin ƙasar nan.
Wa zai fi zama mai arziki?
Kaga su ma ana karɓar
An ce maka wannan baya wuce kaso 14.7. A haka suka faɗa ai. Shine ai ban gaya ma ba. Baya wuce kaso 14. Ka duba kowannen ɗin mun ninka shi. Ka gane? Ko masana'antun da ake cewa suna fama da shi, shi ma kaso 14 ne da ɗigo wani abu.
Masana'antun wanda kuma hadda na arewa su ma a ciki. Ka fuskanta? To idan aka ce mu ma ya kamata wannan kayan abinci, dan arewa da yake noma ka a karɓi VAT a wajensa, amma duk kayan da za a ɗauka kudu a kai shi a sa masa VAT.
Wato shi
Yes. Idan an sa masa VAT, idan za mu zo da wannan logic din, wallahi sun matallahi ba wanda zai ƙara magana VAT ɗin. Tunda duk da federal government ta ɗauke shi, ita ma tana so, tana ƙoƙari ta sauri ta kai dokar dan a mai da shi doka. Ni bana goyon baya a mai da shi doka din. A ƙyale mu ma duk ɗan arewa wanda duk abincin da za a ɗauka a kai kudu a sa masa VAT. Ka gani waye zai ƙara magana. Abinci dai na san ba wanda zai ƙara rayuwa ba abinci. Na san wannan ba wanda zai ƙara rayuwa ba abinci. Muna da mu muke fa da riƙe da ƙasar nan. Mai abinci ai shi ke riƙe da ƙasar nan. Wayannan mutane saboda sun same mu, shugabanninmu ba sa yin dogon karatu, ba sa yin dogon nazari, sun rufe koda suna dogon karatun sun zama 'yan yasa su suke rufe da su, ba sa tara masu ilimi wanda za su ba su shawarwari yadda za su yi takalin ɗin wa'annan mutane. Wa'annan mutane ƙananan mutane ne wanda za ka iya sa su a gaba nan da minti 2 ka kashe bakin su. Lokacin Sardauna iyayenmu, lokacin su Murtala, haka suke mana saboda suna amfani da masu ilimin, masu hankalinmu. Amma yanzu ka tsaya ka ƙayar mutum ɗan yassa kullum cewa yake jam'iyya tawa ce da kani sai gwamna sai in wannan mutanen.
To masu kallon mu, lokaci ya nuna mana harin nasa, sai kuma a tarba mako mai zuwa idan Allah ya kai mu a cikin wannan shiri na tattauna 'yan jaridu daga gidan talabijin na Standard Trust. Don haka madadin Comrade da kuma Comrade
Salisu Mubarak Muhammad
Haruna Kabiru Wakili,
sai kuma wato Gaddafi Jibrin Tumbau da Musbahu Balace da 'yan gurasa, ni kuma Ibrahim Musa Gozo nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.